'Yan uwana 'yan Najeriya, ina yi muku fatan sabuwar shekara mai cike da zaman lafiya, aiki tuƙuru da wadata da kuma cikakken ƙwarin gwiwa da haɗin kanmu cewar wannan sabuwar shekara za ta fi wadata ga ƙasarmu. Mun ƙudiri aniyar ƙara rage hauhawar farashi da tabbatar da cewa amfanin gyare-gyare ya kai ga kowane gida na 'yan Najeriya. Bugu da ƙari, jawabin sabuwar shekarar na Tinubu ya kuma taɓo tsarin kuɗi da gyaran haraji, inda cikin jawabin na jaddada cewa gwamnatinmu ta aiwatar da muhimman gyare-gyare ta yadda Najeriya za ta fito a shekarar 2026 da ƙarfi fiye da da, tare da matsayi mafi dacewa don ci gaba mai ɗorewa ta hanyar noma, kasuwanci, sarrafa abinci da harkar ma'adanai. Haka kuma za mu ci gaba da zuba jari wajen sabunta manyan ababen more rayuwar Najeriya, hanyoyi, wutar lantarki, tashoshin jiragen ruwa, layukan dogo, filayen jiragen sama, bututun mai da gas, kiwon lafiya, ilimi da noma, inda ya ƙarƙare jawabin nasa da kira da neman haɗin kai ga dukkan waɗanda wani alhaki yake a wuyansu domin cimma manufofin shekarar 2026. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya wallafa saƙon sabuwar shekarar ne shafin sa na Facebook, inda ya kasance kamar haka. Ya ku 'yan ƙasa, ina yi muku barka da shigowa shekarar 2026 cikin godiya ga Ubangiji da kuma cikakken ƙwarin gwiwa da haɗin kanmu na bai ɗaya cewar wannan sabuwar shekara za ta fi wadata ga ƙasarmu, 'yan ƙasarmu da duk masu ayyana Najeriya a matsayin gida. A shekarar 2025 mun ci gaba da riƙe tsarin manyan gyare-gyarenmu, mun aiwatar da sake tsari a fannin kuɗi tare da samun ci gaba mai ɗorewa a tattalin arziki. Duk da ƙalubalen tattalin arzikin duniya, mun cimma nasarori masu tabbatattun sakamako, musamman a fannin tattalin arziki. Waɗannan nasarori sun ƙarfafa mana imani cewa gyare-gyaren da suke da wahala, amma kuma da muka fara, mun ɗauki hanya madaidaiciya tare da ƙarin sakamako mai gamsarwa a gaba ga talakawan Najeriya. Ci gaban tattalin arziki da hasashen ci gaba. Yayin da muka shiga shekarar 2026, hankalinmu ya karkata ne kan ƙarfafa waɗannan nasarori da ci gaba da gina tattalin arziki mai jure ƙalubale, mai ɗorewa, mai haɗa kowa, kuma wanda ya karkata ga bunƙasa. Mun rufe shekarar 2025 da ƙarfi duk da manufofin yaƙi da hauhawar farashi. Najeriya ta sami bunƙasar GDP ɗinta mai kyau a kowane zangon shekarar, tare da hasashen bunƙasa na shekara-shekara da ya wuce kashi 4 cikin 100. Mun ci gaba da samun ragin giɓin kasuwanci tare da ƙarin daidaiton canjin kuɗi. Hauhawar farashi ta ragu a hankali har ta faɗi ƙasa da kashi 15 cikin 100, daidai da burinmu. A shekarar 2026 mun ƙudiri aniyar ƙara rage hauhawar farashi da tabbatar da cewa amfanin gyare-gyare ya kai ga kowane gida na 'yan Najeriya. A shekarar 2025, kasuwar hannun jari ta Najeriya ta yi fice a tsakanin takwarorinta, inda ta sami ƙarin kashi 48.12 cikin 100 tare da ƙarfafa tafiyar bunƙasarta da ta fara a rabin shekarar 2023. Tare da goyon bayan ingantacciyar tafiyar manufofin kuɗi, ajiyar kuɗaɗen waje na ƙasar nan ya kai dala biliyan 45.4 zuwa ranar 29 ga watan Disamba shekarar 2025, wanda ya samar da isasshiyar kariya ga kuɗaɗenmu na gida akan kuɗaɗen waje. Muna sa ran wannan matsayi zai ƙara ƙarfi a wannan sabuwar shekara, in ji Tinubu. Haka kuma ya ƙara da cewa zuba jari kai tsaye daga ƙasashen waje yana nuna alamu masu kyau. A zango na uku na shekarar 2025, harkar zuba jari ya tashi zuwa dala miliyan 720 daga dala miliyan 90 a zangon da ya gabata, abin da ke nuna sabuwar amincewar masu zuba jari ga alƙiblar tattalin arzikin Najeriya, wanda hukumomin tantance darajar bashi na duniya, ciki har da Moody's, suka tabbatar. Hukumomin tantance darajar bashi na duniya sun ci gaba da tabbatarwa tare da yabawa akai-akai ga gwamnatin Najeriya. Bugu da ƙari, jawabin sabon shekarar na Tinubu ya kuma taɓo tsarin kuɗi da gyaran haraji. 'Yan kwanaki da suka gabata, Na gabatar da ƙudurin kasafin kuɗi na shekarar 2026 ga Majalisar Ƙasa, inda cikin jawabin na jaddada cewa gwamnatinmu ta aiwatar da muhimman gyare-gyare da ke aza tubalin kwanciyar hankali da wadata na dogon lokaci da haƙuri, tsari mai kyau a harkar kuɗi da haɗin kai a manufa ta yadda Najeriya za ta fito a shekarar 2026 da ƙarfi fiye da da, tare da matsayi mafi dacewa don ci gaba mai ɗorewa. Yayin da hauhawar farashi da ribar banki ke raguwa, muna sa ran samun ƙarin damar kuɗi don saka jari mai amfani a ababen more rayuwa da bunƙasa jarin ɗan adam. Haka kuma muna fuskantar ƙalubalen haraji da yawa a matakai daban-daban na gwamnati. Ina yabawa jihohin da suka daidaita da ajandar ƙasa ta daidaita haraji ta hanyar karɓar dokokin haraji masu jituwa domin rage nauyin haraji, kuɗaɗen caji da tara haraji masu yawa akan jama'a da kuma kayayyakin amfanin yau da kullum. Sabuwar shekarar nan na nuna wani muhimmin mataki a aiwatar da gyare-gyaren harajinmu wanda aka tsara domin gina tsarin haraji mai adalci, mai gasa kuma mai ƙarfafa tushen kuɗin shiga ga Najeriya. Ta hanyar daidaita tsarin harajinmu, muna da burin ƙara tara kuɗaɗe cikin ɗorewa, magance karkacewar tsarin kuɗi da ƙarfafa ikonmu na ɗaukar nauyin ababen more rayuwa da zuba jari a fannin zamantakewa waɗanda za su samar da wadata ta bai ɗaya. Ko da ya taɓo batun tsaro da kwanciyar hankalin 'yan Najeriya, Tinubu ya bayyana cewa tsaro da kwanciyar hankalin ƙasa, 'yan uwa 'yan Najeriya, hanyar gyara ba za ta taɓa zama mai sauƙi ba, amma dole ne a bi ta. Muna sane da cewa ci gaban tattalin arziki dole ne ya tafi tare da tsaro da zaman lafiya. Ƙasarmu na ci gaba da fuskantar barazanar tsaro daga 'yan ta'adda da masu aikata laifuka da ke ƙoƙarin tarwatsa rayuwarmu ta yau da kullum. Tare da haɗin gwiwa da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa, ciki har da Amurka, an ɗauki matakai masu tsauri a kan wuraren da 'yan ta'adda suke a wasu sassan arewa maso yamma a ranar 24 ga watan Disamba. Tun daga nan, rundunonin sojojinmu sun ci gaba da ayyuka akan cibiyoyin 'yan ta'adda da mafakar masu laifi a faɗin arewa maso yamma da arewa maso gabas. A shekarar 2026, hukumomin tsaro da na leƙen asirinmu za su ƙara zurfafa haɗin gwiwa da abokan hulɗa na yankuna da na duniya domin kawar da duk wata barazana ga tsaron ƙasa. Muna ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka, dukiyoyi da cikakken ikon ƙasarmu. Ina nanata imani na cewa tsarin 'yan sanda na Decentralized Policing System tare da ingantattun matakan kariya haɗe da masu gadin dazuka da aka tsara yadda ya dace kuma aka ɗora musu alhaki wanda yake da matuƙar muhimmanci wajen tunkarar ta'addanci, fashi da makami da sauran ƙalubalen tsaro. Ko da Tinubun ya waiwayi ci gaba mai haɗa kowa da bunƙasar zamantakewa, ya yi tambihi kamar haka. Sabuwar shekarar nan na nuna farkon wani mataki mafi ƙarfi na bunƙasar tattalin arziki tare da sauye-sauye masu auna rayuwar al'ummarmu. Za mu hanzarta aiwatar da shirin bunƙasa unguwanni, wato Renewed Hope Ward Development Program, da nufin shigar da aƙalla 'yan Najeriya miliyan 10 cikin ayyukan tattalin arziki masu amfani ta hanyar ƙarfafa aƙalla mutane 1,000 a kowace unguwa daga cikin unguwanni 8,809 na faɗin ƙasar nan. Ta hanyar noma, kasuwanci, sarrafa abinci da harkar ma'adanai, za mu farfaɗo da tattalin arzikin yankuna tare da faɗaɗa damarmaki a matakin tushe. Haka kuma za mu ci gaba da zuba jari wajen sabunta manyan ababen more rayuwar Najeriya, hanyoyi, wutar lantarki, tashoshin jiragen ruwa, layukan dogo, filayen jiragen sama, bututun mai da gas, kiwon lafiya, ilimi da noma, domin ƙarfafa tsaron abinci da inganta rayuwar al'umma. Duk ayyukan da ke gudana za su ci gaba ba tare da tsaiko ba. Inda ya ƙarƙare jawabin nasa da kira da neman haɗin kai ga dukkan waɗanda wani alhaki yake a wuyansu domin cimma manufofin shekarar 2026. Inda ya ce dole ne kowa ya taka rawarsa, gina ƙasa alhaki ne na kowa, dole mu tsaya tsayin daka cikin haɗin kai da manufa ɗaya, mu riƙe kishin ƙasa, mu yi wa ƙasar mu hidima da mutunci da gaskiya a matsayin da muke na matakai daban-daban, mu ƙudiri aniyar zama 'yan ƙasa na gari, maƙwabta na gari da amintattu masu kula da ƙasar mu. 'Yan uwana 'yan Najeriya, Ina yi muku fatan sabuwar shekara mai cike da zaman lafiya, aiki tuƙuru da wadata. Ubangiji ya ci gaba da sanya mana albarka tare da kare ƙasarmu da muke ƙauna, ya kiyaye sojojinmu, kuma ya hallaka maƙiyan da ke ƙoƙarin tarwatsa zaman lafiyar ƙasarmu, ya inganta tsaro da kwanciyar hankali. Inda ya rufe saƙon nasa da cewa barka da sabuwar shekara gare ku duka daga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a yau Alhamis 1 ga watan Janairun shekarar 2026. Jawabin shugaban Najeriya kenan Bola Ahmad Tinubu, wanda ni Bashir Ahmad Gasau a fassara muku shi daga nan GTR Hausa.